Akwai kamala a nan, akwai mutunci a nan. Jubi irin shigarka da Allah. Mahaifinku amana ya bar min, ya mutu ya bar min. Kuma tun da ya kwanta ya mutu nake kula da lafiyanku, cinku, shanku, suturanku da kuma tarbiyyarku. To amma kai kullum kai kake gaba da shi ba. Kai kake gaba da shi.
To ni mene muku tsane ne?
Kullum sai rashin jima. Kowa sai ya zo ya kawo kuka akan kai ce kayi kaza, wani kayi kaza. To amma jube shi mana, jube irin kamala shi. Haka ake yi? Ku huɗu ne fa mahaifinku ya bar, da wacce nake aure da ku biyu, sannan mace karama wadda ko aure fari ma ba ta
Kun ga, ni tunda kun tsane ni kawai zan san yadda zan To ni ba da kai nake ba.
Ha? Da wa kake ne? Da wa kake?
Ga da wanda nake nan.
Eh?
Ba da kunya.
Dole ka ce da shi mana, tunda ai ya fi ka hankali. Da Allah je ka da Allah. Je ka da Allah, mu shiga mota mu je kaji.
Kullum mutum shi sai ya jawo fitina ne.
Ai, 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 ciwo mu kawai dan ba da kuɗi.
Eh. To wa zai ba kuɗi ka lalace?
Eh, kai gashi nan an ba kuɗi ka lalace.
Eh, kai haka za a ba ka lalace
ko?
Eh?
Za mu haɗu da kai ne.
Kai, eh? Da wa za ka haɗu?
A ba da kai ba, da shi dai.
Oho, to.
A daidai a yi sallah ne.
Lafiya lau wallahi.
Na da lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Alhaji, na daɗe ina neman ka tun da aka ce ka dira a ƙasar nan, nake neman ka ka bani labarin Dubai.
Ai ni wato in gaya ma, ai kawai ka lallaba bayan Allah nan kawai karɓi kayan gadon ka kai ma ka fasa can ɗin nan. Ko wallahi talla ana bala'in huta a garin nan nake gaya ma.
Kawai in karɓi komai in kafa kasa da gayan nan fa kasa in tada hankalin sun ce sai an ban gado na, na wuce na tafi Dubai.
Ai wato ko in gaya ma, akwai wani unguwa da ake ce mai Bur Dubai, wani so a wurin shopping center ne wurin. Idan ka je wurin komai free za a ba kawai ka sha drinks ne menene. Wallahi tallahi.
Komai free.
Wallahi ga yanda ake karrama ka nake gaya ba irin wannan moran mu ba wallahi.
Kai fa ka zuga ni fa.
Wallahi gaskiya nake Ai na san mutum yana baka da dama.
tada hankalin su. Wallahi.
A to.
Kai yanda yanzu ɗin nan ake yayin Dubai ɗin nan, ni ma ba ƙoƙari zan ban je Dubai.
Wallahi ko kai ma ka zama ɗan Dubai.
Ka zuga ni fa.
Wallahi ka daure ka je mutum yana.
Ba wani abu. Ina tsaraba ta?
To, ina wa, ai ka san jirgin da muka kaya ba su iso ba tukuna.
All right.
Ba dai next week insha Allah muna expecting. Wallahi fa.
To Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Ba wani abu. To ya za a yi yanzu?
Lafiya, gaskiya ya kamata ka ɗan zagaya da ni garin nan, dan ni dai ka san ban san kan garin nan ba. Yanzu na zama bako.
Kaji, kaji wannan gayan. Kaji. Ina kake da shi da ya wuce nan?
To amma ka kai shekara wurin nawa bana nan. Ka san kuma garin yadda ka san ya ji canza yanzu.
Gaskiya ne, kowa ya ganka ai ya ga Dubai. To yayi fa.
Yayi.
Na faɗa ma ba, mu ma nan muna da ƙaramar Dubai. Kai, bayan da kaga Dubai ɗin haka take.
San ya je Dubai.
Ya je ya yi karatu ba?
Kuma ya kammala komai da komai nasa na Dubai. To shine muka zauna muka tattauna da shi, ya bani shawara da zaman banza da nake a Najeriya ɗin nan, ba aikin fari ba na baki, ni ba karatu nake ba, kawai ku bani wani abu daga cikin kuɗi na in je in yi visa, in yi passport, in tafi Dubai. Shi yasa ban da ɗan uwan da ya dace da na zo na yi shawara da shi na tambaye shi sai kai.
Eh?
Dubai nake son.
Wasa kake?
Kai raina mun hankali za kai?
Ha, mafarki nake jin kake yi banin zuwa Dubai, ina kayan mafarki ne kila zaka je Dubai ko?
A kan me ba zan ce za ni Dubai ba kuwa?
To in ba wasa kake yi ba, kai ka san dai ka girme ni, amma na fi ka wayewa, na fi ka sanin me duniya take ciki. A nan Najeriya ma ya ƙare, ballantana ka tafi Dubai ba uwa ba uba a can. Ai sai abin da hali yake ne.
Ni ma dan ba da ko sisi ne, shi yasa inda ina da kuɗi da ni ma na fi ka wayewa, amma saboda kai an baka kuɗi ni an hana ni, saboda ni an tsane ni, shi yasa yanzu kuma na zo na tambayi haƙƙina, na ce a bani kuɗi na. Ba zai yiwu ba zuciyata ta mutu. Ku karatun nan kun ce kun min shar, kun ce ba yi nake ba, kun daina biya min. Na zo na zauna a gida, sannan in buƙata Dubai din ma karatu zan je na yi a can.
Ni in mara na san dan wannan magana ka zo mun ba abin da zai sa a zo zauna a saurare ka. Wallahi ba ko sai biyar ba wanda zai baka a gidan nan. Wallahi. Ba sai ka tafi Dubai.
Sai ma an ban kuɗi.
Dubai kai kake zuwa?
Dubai ce sai na je, sai kuma an ban haƙƙi na, sai an ban kuɗi.
Najeriya ma ya ka kare ballantana Dubai.
Zan kai zan maganin ka wallahi. Allah an nara ne maganin ka. Ke zo nan.
Kamar ya?
Ga mana magana nake miki.
Ka aike ni ne?
Ban aike ki ba, dole in tambaye ki, zan zabga miki bari. Ina kuɗi na?
Wane irin kuɗi?
Haƙƙi na.
To kuɗin ka a hannuna yake?
Kuɗi na nake so. Kuɗi na, kuɗi na na gado za ku ban.
To gadon naka a hannuna yake?
Kina cikin su. Wallahi kina cikin su.
Na ji.
Wallahi ku gaggauta bani kuɗi na.
Na ni a cikin su yanzu me kake so a yi ma?
Ku ban gado na zaki, wallahi kuna ciki. Ke tsaya, ni da kiwaye baba. Ni da kiwaye baba. Kira ki ba in baka da kuɗi komai za a yi ma. Ni ko ku ban haƙƙi na kurin.
Idan ba haka ba.
In ba haka ban kai kotu. Ku ban haƙƙi na ba ni ba ku. Ku yi harka kun yi ta. A ban haƙƙi na. Ina son in biyan buƙata da kayana. Ko baki ji abin da nake faɗa miki ba? Baki ji ba?
Kaji. Da haka a hankalin ka kake?
Ke ni ke ga a hankali na nake? Ni ke ga wannan kalma?
Na kama kana
Ni ke ga wannan kalma? Ashe ba ki da mutunci?
Kaga tsaya.
Ni ke nuna Ba zan ni zan fara wuciya.
Ni dai ba na hanya musu.
Ni da ke waye baba?
Ni fita zan yi.
Marasa mutunci. Sai wallahi kun ban kuɗi na gaba ɗayan ku, wallahi kun ban kuɗi na. Wallahi sai kun ban kuɗi na gaba ɗayan ku. Wallahi kun ban kuɗi na.
Dama wannan abin da kake ai ba a cikin hankalinka kake ba. Ka kwali ɗinka ne shi yasa kake.
Ni kike koya? Ka ji mara mutunci. Ina na kuɗin ma da zan kwalo. Watan shi talauci in yi maka katutu kana cikin wani yanayi komai ma gaya ma za a yi kana yi. Ina na kuɗin kwaluwar da ma zan kwalin. Talauci ne wallahi ke damu. Wallahi sai an ban kuɗi na ko mu tafi kotu. Ɗaya bayan ɗaya na kai ku kotu wallahi. Wallahi kotu sai ta raba mu. Wallahi an ban hakina. Wallahi Allah.
Kawai ni kin ga abin da bana so. Kawai ni abin da nake so da ke kawai ki sami yaya. Ki mai magana. Ki ce a ɗauki kuɗin shi a bashi. Saboda yanzu kin ga in ba bashi kuɗin shi ba ya fara cewa zai kai mutane kotu. Yanzu muna zaune lafiyar mu kalau, muna zaman lafiya, zina sai tada mana da hankali. A unguwa ki ji ana kwatance da mu. Ana surutu family ɗin mu na neman lalacewa. Ko kafin kowa ya san da labarin na kawai a ɗauki kuɗin shi a bashi. Kawai.
Amma wallahi kin yi tunani, wallahi maganin ki. Ni na rasa ta ina zan bullo mu wannan al'amari. Na rasa ta ina, na mai magana, na mai magana. Kullum sai ya zo ya tsare ni, shi a ɗauki kuɗin shi a bashi, ko so muke mu cinye mishi gado, shi ba zai yadda ba, waye waye. To ni dai ni ma maganar ta ishe ni haka, zan ga yaya kamar yadda kika ce in roƙe shi a ɗauki kuɗin shi a bashi. Kowa ma hankalin shi ya kwanta.
Ni fa ni da shi ya zo ya same ni ya ce ko a bashi kuɗin shi ko kuma ya kai mu kotu.
Har maganar ta kai maganar kotu?
Nan ya rufa ni zan fita. Ya ce wai a bashi kuɗin shi, in ba a bashi kuɗin shi ba wallahi tallahi zai kai mu kotu. Ni in bashi kuɗin shi, na ce an yi kuɗin ka ba a hannuna yake ba.
Wai ai ɗaya bayan ɗaya me yake bin mu yake gaya mana cewa mu bashi kuɗin shi. In ba haka ba zai mu ɗan iskan duka a nan gurin.
A a a.
Ni dai yaya, gaskiya ni na gaji da wannan anya an ce a ɗauki kuɗin shi a bashi, hankalin kowa ya kwanta, ni ma hankali na ya kwanta.
Ho.
Inda ka san yana shaye-shaye yanzu, ni tsoron shi ma.
Ai ni kin ga da yake mun tangaɗi a bakin ƙofa, na ce to ba lafiyan ka kalau ba.
Ya na ga dai an yi jikun jikun, wani abu ne kuma?
Maganar dan uwanka muke. Ya tara wannan yarinya a bakin gate, wai sai an biya shi kuɗin shi na gado, in ba haka ba zai kai mu kotu.
Mu zai kai kotu?
Eh, na ce to me ya zafi? Zaka ce zaka kai mu kotu. Kuma ni a sanin a zahirin gaskiya, kai karatu ka sa a gaba. Kuɗinka ana tsitsinka ana baka. Ita wannan yarinya ita ma tana sa ta sa karatun da lokacin da ta tashi aure haka zan ciro kuɗin nan. Kun ga dai yar uwarku nake aure. Lokacin da mahaifinku zai bar duniya ya danka min amana ku, ya ce gashi nan ya bani amana in kula da ƴaƴan shi. Haka kuma nake kula da kowa. Kwabo mutum bai taɓa rasawa ba. Kwabon ku bai ciwon kai ba na gado. Nakan haɗa komai in killace muku. To shi a cikin wannan yanayi ta yaya za a yi ɗauki dukiyarsa in bashi cikin wannan yanayi fi sabilillahi?
Kawai ni abin da nake gani, kawai a ɗauki kuɗin shi a bashi shine kwanciyar hankalin kowa a gidan nan.
Ya dai fi.
To amma ina ganin aka ɗauki kuɗin aka bashi yanzu, daga baya kuma zai ƙara zuwa ya zo ya ƙara kawo wata matsala na daban.
Kwarai da gaske. To yanzu ga shawara. Abin da ya kamata a yi, zan ɗan ɗebi wani kaso haka mai tsoka sai in bashi. Idan na bashi sai mu ce duk kasan kowa ke. Dan haka ga kasan shi nan an bashi, ya je ya san yadda zai yi.
Haka ne.
Kaga ba zai dawo ya zo ya ce mana kuɗin shi ya ƙare, ai kaza da kaza ba. Ko ba haka ba? Daga baya mu zai ƙara dawowa ya zo ya fara.
Ƙwarai da gaske.
Ya kun ga wannan dabara.
Eh, wannan ta yi gaskiya, wannan tunani ne mai
Hakan yayi.
Yawa, to shikenan, saboda a zauna lafiya. Bai kamata a dinga jin sunan gidan nan a kotu ba.
A kira shi. Ƙwarai da gaske.
Shi ne ma tunanin abin da ya
In ka gan shi da Allah ka ce ina neman shi.
To shikenan.
Eh, na gode.
Ya fi ritsa ni akan kowa.
A to ake wace ce ya rena ki ai.
Sai zai mun duka fa.
Yo ni ma an banda yana tsoron wani abu, ai har gidan zai ce zai zo ya buge ni.
Gaskiya. Ai ni yana shakka ta. Na rasa me yasa yake shakka ta.
Ba dole ba.
Eh. In ya ga
Wallahi ba, bari baki.
Baki. Neman ka nake bai da kuma. An yo gaba. Gudanar ne, gudanar ne.
Ke saboda rana ko?
Eh, gara mu da
Bari baki.
Ko neman ka nake ido rufe. Wai ta baya ka goni? Wallahi kuwa. Yau ce kake damu. Tafiyar ƙasa ta fara min goba.
Allah ko mutum yana.
Ga takalmi na fara ci saboda tsabar tafiyar ƙasa. Bros.
Ka ji bayanin gaskiya. Wallahi.
A neman ka nake tun daga ranar da muka yi wannan magana, na je gida na tada hankalin mutanen nan a cikin haƙƙina a ɗibi kuɗi a bani, ina son in tafi ƙasashen duniya.
To, ai mu dama a duk ran da muka tashi muka yi sallah muna roƙon Allah dama mu sa mutane su rinƙa wayewa ne dama.
Abin da nake so da kai yanzu, maganar Dubai ta tabbata a tattare da ni, za ni ƙasar Dubai. Me zan kashe, me ake yi?
Okay. Wannan abu mai sauƙi ne. Na farko dai zaka je ka that's immigration office ne. Maganan e-passport ɗinka, that's international passport kenan. Su za su yi maka wannan. In suka yi maka shi, sai ka je Foreign Affairs Commission. Daga nan kuma daga Foreign Affairs Commission su za su tura ka inda za ka yi visa ɗinka. Yawwa. Daga nan kuma ana gani akwai wanda ma za a haɗa ka da shi in Allah ya sa tafiyar naka yi. Sunan shi ana ce mai Jamal. Insha Allah za a haɗa ka da shi. Allah.
Yanzu gaba ɗaya da zuwa na Dubai da dawowa ta da komai da komai, nawa zan kashe?
Ok, za ka kashe kamar a can akalla ƙasar kamar 700,000.
Komai da komai?
Komai da komai.
Dukkan da zuwan da komai 700?
Komai da komai. Insha Allah ba zai wuce 700,000 ba.
An gama.
Wallahi fa.
Wanda za ka haɗa ni da shi a can, ka ce sunansa Shiga mota mu je, sai fa an ban kuɗi na ba.
Jamal.
Duk abin da za a yi fa sai dai fa a yi fa.
Wallahi fa.
Shi yayan nawa ya zo ya dinga tada hankali kullum, inda yake shiga ba nan yake fita ba, akan shi sai dai a bashi kuɗin shi, sai dai a raba gado a bashi kuɗin shi, shi zai tafi Dubai. So yana ta damun mu, yana tada mana da hankali. Ni da ƙarshe ya ce mun ma ya zo ya same ka, kai ka raka shi kun je an yi visa an yi passport. To shi sa dama na ce zan ganka in ji shin da gaske ne wannan maganan ko ba haka ba ne.
Eh to ni ba wai na gaya masa da wani manufa ba, ma ɗauka zai ɗauka maganar serious ba, maganar tafiyarsa, ko ba haka ba. Kuma maganan e-passport, eh alal haƙiƙa ƙwarai da gaske ni na raka sai komai da komai. Wannan haka yake.
Saboda ka san yadda yake a nan Najeriya, to ina ga kuma ya tafi Dubai.
Eh to wannan addu'a za ka rinka masa, ko ba haka ba?
Kullum muna ciki wallahi, kullum cikin yi masa addu'a muke. Amma kai a matsayinka na abokin shi ba mamaki kana iya faɗi mai yaji. Shi sa na ce bari in kira ka in gaya ma ka san abin da ake ciki. So mun ɗauka ko kai ne ka sa shi ya zo ya dinga faɗi tashi, shi sai dai a raba gado a bashi kuɗi, shi sai ya tafi Dubai, shi sai ya yi kaza, shi sai ya yi kaza.
A'a, ba haka ba ne. Ni wannan ma ba ma shi ba, duk wani musulmi gaba ɗaya ma addu'a muke masa. Fatan Allah ya shirya duk musulmai gaba ɗaya. Ba ma shi ba kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Wallahi fa.
Allah ya sa mu dace. Dama maƙasudin kiran naka kenan.
Amin, amin. Yeah, sure, welcome. All right, thank you. Thanks.
Nagode.
All right. Yawwa.
A yau ina cikin farin ciki da jin daɗi.
Mutumin ya kamata ma mu celebrate ɗinta.
Gaskiya passport ɗin nan yayi.
Sai ka fasa wannan garin duk alƙawari ne wannan dama ya mutum wallahi kuwa.
Kuma ya za a yi gani? Ka ga hoto na yanda ya wani ran belbel a jiki.
Alƙawari ne wannan dama ya mutum.
Yanzu zan je in nuna masa ai masu baƙin ciki sai dai su mutu.
Okay.
Amma Dubai ce sai na je.
Ka ji bayanin gaskiya.
Duk maganganun da ake a kaina da tattauna da ake a kaina a dangi a ko'ina da ko'ina ana na tada hankali ina cewa menene Dubai ce sai na je.
Alƙawari ne wannan. Ke to ai alhamdulillah ya sauran kwana 4 ya rage ko 6 ne mu tafi ko 5 ne?
Saura kwana in fasa ko?
4 ko 6 ne? Eh ka fasa wallahi. Ka tawara. Allah dai nuna mana auki gaskiya fa.
Mu je mu yi sallah. Hadda ashar.
Wallahi fa.
To mu je mu yi sallah.
To mu sallah.
To hajiya gashi ni na je na anso.
Wato dai tafiyan nan dai sai an yi ta.
A ai tunda na ƙwallafa rai sai fa na je, sai fa na je ba abin da zai hana ni zuwa wannan ƙasar Dubai.
To shikenan na ji. Ni magana ta ɗaya da zan gaya maka, kai fa ba fa mutum ba ne mai haƙuri ba. Kai kenan yau a jika da wancan, gobe a jika da wancan. To in dai za ka yi wannan tafiyan sai ka zamanto mai haƙuri saboda yadda za ka zauna da mutane.
Gaskiya fa ni anti ba na son faɗa, kin san ba na son faɗa. Kawai dan na ganki ke mai ɗan sauƙi sauƙi ma a cikin su. Na zo na nuna miki abina ne yaki min masifa. Ni ba na son masifa.
Au, masifa ma nike maka?
Eh ba ni kayana da Allah. Ban kayana.
Ga abinka nan.
An ƙi a yi haƙurin.
Na maka masifan, ai gaskiya na gaya maka. Daga faɗin gaskiya, ka je ka yi ta faɗa da mutanen.
An ƙi a yi haƙurin.
A matsayina na 'yar uwarka kuma dole in gaya maka gaskiya ka zama mai haƙuri.
Na ƙi ne haƙurin.
To kar ka yi, ni ma bari in shiga ciki.
Na ƙi ne haƙurin. Kuma ba zan bi duniya a hankali ba. Da gudu zan bi duniya wallahi.
Ka bi ta sama.
Da gudu zan bi duniya wallahi. Ya aka yi?
Mene?
Zan fito daga gida amma sai an jima.
Abin da nake so da ku.
Kar ka damu za mu zo mu haɗe.
Abin da nake so ku gane duk abubuwa na rayuwa ka bi su sallah.
Kai bizar taka ta zama ready? Bizar taka ta zama ready?
Kai!
Me biza?
Yaya?
Ka gane ko? Mu nan ƴan uwanka ne. Ba wai kana ganin ka kai mu kotu ba. Sati 2 cikin gidan da baka yi kowa magana. To tsaya ka ji da kotun da ka kai mu. Da shan kunun da a banza.
Kai, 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 fito, fito, fito daga motar nan.
Kana ji? A banza mu ƴan uwanka ne, baka da yadda za ka yi da mu.
Fito nace!
Na gaji da rashin kunyar da wannan yarinya take yi.
Amma sai da na faɗa.
Wani rashin kunya?
Sai da na faɗa.
Ai magana nake maka ne. Ya kamata ka saurare ni. Su ba ƴan uwanka ba ne?
Kai saboda ka raina mutane?
Ai ana nuna maka gaskiya ne cewa ka gane ƴan uwanka ne ko?
Alo, ki kirawo ni muna magana.
Eh?
A'a.
Ka kira ka mace ko? Su za su cinye kuɗin nan da aka baka.
A nan kuɗin za su ƙare.
Kaf a nan kuɗin ka za su ƙare in dai mace ne.
To bari in gaya maka. Wa'annan su ne ƴan uwanka na tashin kiyama.
Dole ne ka bi su sau da kafa. In ba haka ba lalacewa za ka yi. Su ne naka, kai ne nasu. Shi yasa suka kiyar da kai. Amma ka tsaya mu gashi inda na so da na ki ba da dukiyarka.
Irin na faɗa da An ba kuɗin dama irin abin da zaka je kai kenan.
Ba hannu na yake ba.
Na maimaita abin nan, na maimaita.
Wallahi ka kula da duniya, na gaya maka. Daga ni sai kai ne, amma wallahi ka kula da duniya. Duk abin da zan gaya maka na gaya maka, ka ji. Ba abin da kuma zan ƙara gaya maka.
Ana wa mutane gori a cikin gida da mun fita a cikin ai yayan ku kaza, yayan ku kaza.
Kana tunanin zaka tafi ƙasar, ka je ƙasan Dubai.
To ni dai jibi zan tashi.
Ya rage na kan ka tashi ka sauka.
Ka tashi.
Jibi zan tashi.
Ɗan gidan Abu Dhabi. Ɗan gidan Abu Dhabi.
A'a, suna na Alhajin Dubai.
Eh, haka za ka tsare Alhajin Dubai, Alhajin Dubai a Najeriya ko Kano ba za ka ba.
Alhajin Dubai.
Ballantana Dubai.
Haka mutane an bakin duk mai mun bakin ciki akan wannan tafiyar sai dai ya mutu. Halo baba, ya kai na zo gurin tsamayen yan wannan namu yan iska kawai. Eh, zan zo yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. Alaiki salam. Gara da kika zo, ina cikin wani hali.
Lafiya? Me ya faru?
Ina cikin wani hali wallahi.
Wani hali na me kuwa?
Saboda ni ban saba da irin abincin nan ba. Na ci gudawa nake yi.
To.
Kuma sai da na faɗa miki na ce ban iya cin wannan ba, kika ce da ni ba matsala in ci, ba matsala.
To yanzu ka sha magani.
To a ina zan ga maganin da zan sha? A ina zan gani? Ba sai kun kawo min ba. Ki taimaka min ki samo min irin namu abincin na ci.
To in Allah ya
Sai da na ce da ke ba zan ci abincin nan ba, ba zan ci ba, kika ce da ni ba matsala. Duk abin da na ga zai ce ba matsala. Ni kuma ba na so ana gaya min kalmar ba matsalan nan, ba matsalan nan. Na gaya muku.
To yanzu dai duka ka yi haƙuri. Yanzu bari in fita in je in nemo maka magani, in nemo maka irin namu ɗin. Sai an
Wash. Dubai, wallahi ba zan bar Dubai ba. Ina Dubai har sai na iya cin abincin nasu. Wash. Dubai ta yi. Wallahi ta yi. Wash, ciki na Allah.
ما اسمك؟
To, na san wannan. Suna na Mudassiru.
ماذا تريد؟ من أين جئت؟
Wallahi ni ba na jin komai. Ba na ji, ba abin da nake ji. Ban ji abin da kake faɗa ba.
ولكن أنت من أي بلاد؟
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Wa alaiki salam.
كيف حالك؟
كيف حال حبيبي؟ الحمد لله.
هذا ماذا يريد هذا؟ هوساوي؟
في الهوسية؟
نعم.
في نيجيريا؟
Eh, daga Najeriya nake, daga Najeriya nake.
إنجليزية في؟
Wallahi ni fa ba na jin abin da kuke faɗa, ban jin komai.
Kana jin Turanci?
Ba na jin Turanci ne. Ba na ji wallahi.
Hausa.
Ita kaɗai na iya, ita kaɗai nake ji. Wallahi.
To abin da yake nufi, tun daga alhamdulillah ka gama ci ka ƙoshi. To masha Allah.
Yauwa, dama ce aka yi za a turo min wanda zai bani canji.
To shine dama abin da yake wannan.
يريد صرف الفلوس.
هو يريد صرف الفلوس، هذا دولار ولا درهم ولا يورو ولا ماذا؟
Wai yana cewa kana da dala ne ko kuma euro ne da kai ko pounds?
A'a, ina da kuɗin America, dala kenan.
To.
Ta ma da ita nake kwana nake tashi.
Dala fi.
ال US دولار هذا.
Nawa ce?
Oh, dollar.
هذا 150 دولار. أوكي، 1 دولار هذا 3.66.
Kana ji? Duk dala ɗaya ta zama dirham 3 da rabi.
To ai ni dama ban sani ba, ni dama amana ce na zo, ni ba sani ba, kawai duk abin da ya kama a canja a bani. Ai ba wani abu bane.
ما في مشكلة. أنا أوكي، ما فيش مشكلة، لكن قل له هو في فيزا، في كل شيء.
Change. Abin da ya ce idan duk inda za ka je za ka fita ka dinga yawo da visa ka, saboda nan garin rayuwa ake yi mai tsada. Numfashi ne da kake gani sai an biya ake yin numfashi.
Dama ni ba zan ma fita ni kaɗai ba, akwai wanda aka haɗa ni da shi, ce wanda suka kawo ni suka ce za su dinga haɗa ni da shi muna fita, yana nuna min gurare ina gani, wani Jamal.
Daga Najeriya ya zo.
Daga Najeriya?
Daga Najeriya ya zo.
Shi a ina ya sauka?
To ni dai da aka gaya min da an ce yana nan kusa da mu.
Okay.
Ya sauka a kusa da mu, kuma shi yasa na zo neman ka dan mu je da ni da kai mu ji me yake tafe da shi, mu ji me a bakin sa.
To ina ganin abin da za a yi, idan kin same shi ke kin gan shi, tunda a kusa da ku yake, ko waya ne sai ki
To shikenan. Zan maka waya. Duk abin da aka yi zan maka waya.
Kika yi waya ba dole sai mun je gaba ɗaya ba. In na gan shi, tunda dai yana da buƙatar a taimaka masa, sai a taimaka masa.
Gaskiya ne.
Wai da gaba ɗaya ma sun ce an ɗauka da shi ma.
A ranka ya daɗe. Ina ta kewaya ne, mun zo da Jamal ne, da muka zo to shi kenan sai shi ya bani, sai na ce ni wajen wannan wasannin zan zo na kalla.
Wuraren ne ga su nan dai duk kowanne wanda kake so.
Yallaɓai, kuna jin daɗin ku. A
Kuma akwai gurare duk ga su can waɗanda za ka je ka zagaya.
Nan haka duk zan kekkewaya, in na kekkewaya haka komai.
Eh, za ka
To shi kenan ranka ya daɗe, bari in ƙara kewayawa.
Gaskiya gurin nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato nan shine Marina Dubai.
Marina Dubai.
Yes. Saboda haka malam, ina fatan Allah zai ƙara dawowa da kai cikin ƙasar nan.
Ai ba dawowa ba, ni Allah da sai na dawwama a Dubai.
To saboda haka kalli fa yadda garin nan yake da kyau. Ai zuciyar mutum ai sai ta sa ya ji ma ya gaggauci idawo.
Allah ka sa in dawwama a garin nan.
Za ka
La ilaha illallah.
Insha Allah za ka.
Tab.
Tsallaka can sai ka ɗan sha
To shi ke.
Wata tasha ta jirgin ruwa da ake shiga kawai ka fita yawon shaƙatawa. Na biya ma lamba ta, kawai nake jira a kirawo ni. Haba Alhaji, Alhaji, ai Allah ya ba mu kuɗi da za mu rufa, Allah ya rufa mana asiri. Allah ka ba mu kuɗin da zai rufa mana asiri, mu ci kuɗin mu Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, sai kaga guri Dubai kaya Alhaji. So ba problem, kanka damu, kanka damu. Eh, insha Allah kanka damu. A ina gidan Jamaluddin. Eh, ina gidansa, gidansa ma nake kwana, kwana na biyu a gidan ina jin. To shi ma zai tafi India, zan koma hotel, zan kwana 4 zuwa 5, sannan dai na auna kayana ni ma sai in taho nan Naija din. To shikenan, sai na je ka. Thank you very much. Yawa yawa, wallahi tallahi. To shikenan, call me back.
Wai mutumin naki bai dawo wallahi.
Abokananka ne suka gaya?
Wallahi ana ta labari wai shi yana can da wai bai dawowa Najeriya.
Ni abin da nake tunani, anya a Dubai ɗin nan, anya ba kwale-kwalen shi yake ba?
Ka ke har sai kin faɗa, ba dole ba ma. A nan Najeriya ma yayi, ballantana can, ba uwa ba uwa ba mafaɗi.
Karanta kuma an samu matan Laraba.
To.
Iskanci ba sai fa abin da ya ci gaba.
Ta.
Yana ce yana kallon 'yan mata.
Eh, ya ga matan Larabawa nan. Sai inda ƙarfinsa ya ƙare, ballantana an daɗe ba a sadu ba.
Sai na ji kuma aka ce sai watsu watsan hotuna ake a Facebook.
To ba dole ba, an daɗe ba a sadu ba. An je babban birni. Eh?
Ko irin bara ya nuna shi ba irin wani shege ne.
Wayo, an je five star hotel, ga shi ga matan Larabawa. Wayo, ban so in ga yayana a can.
Ne abin su. Ai ni ko zuwa ne.
Ina son miki wata tambaya, dan Allah ya zaki min hanya in dawo zama a wannan gari na Dubai?
Malam Mudan kenan. To kar ka samu damuwa. Insha Allah zan nema maka yadda za a yi ka zauna a garin nan. Ba wata wahala. Amma abin da nake son na gaya maka ba wani abu ne. Illa ƙasar nan sai da kuɗi. In ba ka da kuɗi, zaman ƙasar nan ba zai taɓa yiwuwa a gare ka ba. Abin da nake son na gaya maka kenan. Inda kuɗi Dubai, in babu kuɗi kuma da baibayi.
Kika ce in babu kuɗi da baibai.
kuma da Baibayi.
Inda kuɗi Dubai.
Yawwa.
In babu kuɗi da baibai.
Don haka ba wani abu, yadda kai ganin garin nan gashi nan komai yana nan so easy, amma fa sai da pocket.
Gaskiya ne, ba gashi yanzu na zo ba na ga kuɗi, harkar kuɗi kawai ake, komai sai da kuɗi.
Yawwa.
Komai da kuɗi. To zan yi ƙoƙari in ga.
Don haka kawai- Yawwa, ka yi tanaje tanajin da za ka yi ka taho, ka taho kai tsaye. In ba shigowa garin nan kai tsaye.
Gaskiya ne.
Ba ƙofar gadon kaya ba ne.
Ni nake ji wallahi.
Ya gajiyanka?
Wallahi ka ta dai muna ta huta.
Ka ci abinci dai ko?
Na kasa cin irin wannan abincin da na ci lalata min ciki yake yi wallahi.
Ikon
Na kasa ci. Ni za in samu ɗan tuwo ne ma ko shinkafa irin dai namu na ba haka ba.
Haka an iya samu. Amma sai ka shiga cikin gari.
To. Yanzu ya za mu je cikin garin wanda yake yawon gari ma bai zo ba.
Eh to za ka gan shi kila akwai abin da ya tsayar da shi.
Kai.
السلام عليكم.
Sanda zuwa. Aminu wa alaikum salam.
كيف حالك يا جمال؟
Me ya ce? Me ya ce?
جمال انت لازم ترجع نيجيريا بعدين ترجع، انا بحط لك الفيزا.
Me ya ce?
To shi dai abin da ya kawo shi ya ce ka tattara kayanka yanzu zai kai ka airport saboda bizar ka ta ƙare.
Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka taimaka mu, ka taimaka mu. Wallahi tallahi kundigewa ne na zo garin nan. Kuma sanda zan taho sai da aka ce da ni ba a ce da ni zan koma a sati 2 ba. Sai da suka kai mun suka ce da ni ba matsala, duk abin da na ce sai a ce da ni ba matsala. Yanzu zan shiga in haɗo kayan da Allah ki gaya mana.
خبريه اقول امشي لنيجيريا انا برجعه انا.
A'a kar ka samu matsala, ya ce kar ka damu. In Allah ya yarda in ka koma zai san ƙoƙarin da zai ƙara maka ka dawo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
هيا.
Sallallahu alaihi wasallam. Na san ki Dubai. Wayyo Allah.
قول الوقت انتهى خلاص.
A'a ba wani matsala, ya ce ba matsala kar ka damu. Yanzu ka je kawai ka haɗo kayanka, in ba haka ba zai samu matsala a kamfaninsu. Ka tashi, ka kai ya taɓa mai
اوكي ما تبكي.
Ka
هيا جمال.
Zo ki taya na haɗawa. Sai ki zo mu je mu haɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya? To yanzu ya za a yi? A manyan kuɗi ne. Eh, manyan kuɗi ne gaskiya. To Allah kyauta. Allah kyauta shikenan. Nagode. Nagode.
Alhaji me ke faruwa ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah kai min bayani mana.
To. Abinda dai ake gudu shi ya faru.
Me ya faru?
Dan uwanku da yake can ƙasan Dubai yana can ya tafka wani gagarumin laifi. To suna nan sun tsare shi suna ta cin shi tara. Sai ya biya wannan taron kuma kafin ya dawo nan gida Najeriya.
Dan uwan nawa? Yau ne na shiga uku. Me yasa yake haka ne tun anan ba irin jan kunnen da ba a yi mishi ba. Yana ce sai ya tafi wannan ƙasar, yanzu ya tafi ƙasar kuma ya je ya saka shi cikin wani masifa. Yanzu ya yake so mu yi da rayuwarmu?
In san can da Najeriya da Dubai ba iri ɗaya bane. Don haka duk abin da kai akan idan su kake yin shi ko kuma akan kunnen su zaka faɗi shi. Dole sai mutum ya yi takatsantsan. To shi saboda baya jin magana, ba kunnen jin gari gare shi ba.
Nayi dan uwan shi ɗayan yayi ya ce sai ya je.
Ina Sama'ilan ma yake?
Yana ciki.
Ya kamata shi ma ya san halin da ake ciki.
Yana ciki.
Yana ciki ne?
Eh.
Sama'ila! Sama'ila!
Lafiya dai koya?
Tun da ka ji na maka wannan kira ai ba lafiya.
Me ya faru?
Dan uwanka da yake Dubai ya je can ya tafka wani laifi. Suna nan sunan ci shi tara mai yawan gaske. Kuma na san a ka'idan ƙasarsu ba za su bar shi ya dawo gida Najeriya ba sai ya biya wannan tara da aka ci shi.
Dama sai da na faɗa, sai da na gaya mai za ka tafi Dubai A Najeriya ma ya ka kare, ballantana Dubai, ba uwa ba uba a can. Kace kace muke da shi a nan gidan akan ya ce wai shi sai dai a bashi kuɗin shi, zai yi biza zai tafi Dubai. Tunda shi a nan bai karatu bai yin komai, ya kamata ya tafi can. Sai da na gaya mai ga irin ta nan.
Najeriya ba Dubai ba Najeriya ba ce, amma ya yi kuɗin ƙoshe kuɗin nan fa da za a biya fa, idan muka ce za mu ɗauki kuɗin nan mu biya, to gaba ɗaya rankatakaf kuɗin shi na gado da yake hannuna nake ajiye mashi da shi gaba ɗaya sai sun ƙare akan wannan taron da ake da za a biya.
To ai ni na gani to a bar shi a can. Ai gara a ɗauka a biya ya dawo Najeriya.
To za ki iya biyan kuɗin taron?
Ni ina na ga kuɗin da zan biya?
Kai za ka iya biya?
Ina to an ce abin da duk ƙarin kwana abin ƙara ƙaruwa yake.
A habar Allah.
Haka aka ce.
Ni dai za dai a san yadda za a yi, amma ai ba zai yiwu a
To ba damuwa, ba damuwa. Bari dai za mu dai san yadda za mu yi insha Allah. Za a iya bakin Za mu haɗa da addu'a da komai.
ƙoƙari. San yadda za a yi.
Kaga dai irin abubuwan da muke gaya maka kenan. Duk da ka bi abubuwan nan sannu a hankali da baka shiga cikin wannan matsala ba, tunda ka san ƙasar Dubai ba ƙasar Najeriya ba ce. Sannan kuma matsalar da ka shiga, ka je ka cusa kanka tun daga nan gida ake ja maka kunni, amma saboda kunnen kashi irin naka ba ka ji ba ka gani, ka ci gaba da sharholiyarka. Ka ɗauka yan uwanka.
To yanzu ne da an tashi magana sai ce shi zai kai mutane kotu. Nan ya ritsa mu a gaba za a je kotu. An baka haƙƙin naka, yanzu ina yake? Ka je ka cinye shi. Kana kallon ma za ga muna ta wacaka da namu. Za ka zo ka ce mu baka ne? Kwalelanka wallahi.
To an fito da kai ka dawo Najeriya. Ka ɗanɗana abin da ka ɗanɗana a can, sai ka dawo kuma ka fuskanci rayuwa a Najeriya, domin ba irin rayuwar da ka sani da ita za ka tunkara ba. Duk lokacin da muka tashi muna muka magana, magana ɗaya ce rak, an tsane ni, an menene, to tsaya a can ƙasar Dubai da ƙasar Najeriya, wa'inne ne suka tsane ka? Su can da suka kama ka ne suka tsane ka, ko mu nan da muka je muka karɓo ka mu ne muka tsane ka?
Ya haƙuri.
To don haka ina ƙara ja maka kunni, ka zama mutumin kirki sai ka samu jin daɗin rayuwa. Duk ga 'yan uwanka ga sunan sun zama mutanen kirki, amma kai kaɗai ne ka zama zakka.
Sai ga ana taɓa caka ana badali. Ai magana ka ce wai ai ban da hankali, kullum ni ne ban da hankali. To yanzu ai ka gano da ni da kai waye mai hankali.
Nan bayan da ban yi da shi ba akan ya zama mai haƙuri. Kullum shi kenan faɗa da wancan, faɗa da wannan, nan na zai tafi Dubai ɗin ya kawo min passport ɗin shi, na yi mishi nasiha, ce min yayi na fitine shi da masifa, ni masifaffiya ne, in daina mai masifa. Na ce ya bi duniya a hankali, wai da zafi zai bi ta. To gashi nan duniya ita ta bi ka da zafi.
Ku yi haƙuri.
Alhajin Dubai.
Sallan nan
dan gidan Abu Dhabi.
Ba ma yayin sallan ma. Assalamu alaikum. Salam. Barka dai.
Allah malam, fita daga gidanmu. Kawai fita.
Kamar yaya fita? Zauna da Allah, zauna.
Duk halin da muke ciki kai ka Ya ja Shi ya ja.
kai kai wani irin ya fita? Zauna da Allah. Ya ja maka? Ka ja maka kanka ne. Shi ba gashi ba ya je ya yi karatun shi, ya yi gama komai. Ga waya, ga mukullin mota. Kai ina ɗaya daga cikin wa'in.
Ko Nokia nan 33 time baka da shi.
Wa gaya maka ce aboki na lalata aboki? Ai in har kaga aboki ya lalata aboki, dama ya so lalacewa. Ba wanda zai lalata ka sai halinka.
Kwarai da gaske.
Halinka shi zai shirya ka, halinka shi zai ɓata.
Ni na ji a kaina da abin da ya same ni, amma ina roƙon ku gafara dan Allah.
Ba kuka za ka yi ba, haƙuri za ka ba da.
Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku gafarce ni da duk abin da na muku.
Ai shi dama rayuwa bayan da za ka ɗauka dutse ɗaya ka jefa tsuntsu biyu, sai dai ka ɗauka dutse ɗaya ka jefa tsuntsu ɗaya dama.
Wai yaushe za mu koma Dubai ne?
Eh, alhajin Dubai ba?
Ni in koma Dubai? Never.
Mu me za mu ce maka sai dai ka gyara halinka.
Na gyara.
Ka gyara halinka.
Ai a makaranta ce.
Na ga darasi.
Shi dama rayuwa ba a ɗaukan dutse ɗaya a jefa tsuntsu biyu, sai ka ɗauka dutse ɗaya ka jefa tsuntsu ɗaya dama.
Alhajin Dubai. Alhajin Dubai.